Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau ma mun dawo muku da 'yan uwana mata da sabon al'amari. Abin da ke hannuna yanzu, ku duba shi sosai da kyau, turare ne. Za ki gan shi kamar turare na humra. Eh to, turaren humra ne, yana da ƙanshi sosai mai daɗi. To amma ya danganta yanayin aikin shi ko laƙanin da ke jikin shi, musamman a yanzu rayuwar da ta canja, akwai 'yan mata ko zaurawa da suka rasa mazaje, ko akwai da saurayi ya fara zuwa sai ya tsere, ko an ce turo an yi magana aure sai ya ta kan shi. Kuma akwai wadda ma ta kai shekarun da ya isa a ce har ta kai ga 'ya'ya a ce babu miji. Wasu suna tunanin jinnu ne, wasu suna tunanin an mata sihiri ne da sauransu dai. To insha Allahu ga turare, bayan turare kuma akwai wasu haɗe-haɗe da za mu yi miki wanda insha Allahu farin jinin ki zai dawo, za ki haska, kuma in ma shi ɗin da ya gudu ɗin shi kike wa, da yardar Allah za ki ga ya taho gare ki. Zawarawa da dama suna cewa suna son su koma gidan mazajensu sun ƙi zuwa, ko kuma suna son su yi sabon aure ba zaurawan ba mazaje. Cikin yardar Allah ku kira namban wayar mu ku nemi ƙarin bayani. Akwai kaya ko in ce magunguna da za a haɗa miki bacin turaren nan. Shi wannan turare haɗa karo ne, da zarar kin shafa kika fita za ki ga yadda mota da mashin da keke ke gabzawa. Maza maza ki neme mu sai ki ji ƙarin bayani insha Allahu rabbi. Sa'annan kuma masu matsaloli waɗanda suke fama da matsalar sanyi, infection, mun zo muku da wani sinadarin kaya wanda gashi nan na riƙe shi a hannuna. Infection gaskiya kala-kala ne, infection ya ɗau nau'o'i da yawa. Kaɗan daga cikin ciwon sanyi zan faɗe shi yanzu. Gaskiya ciwon sanyi akwai babbar damuwa. Sanyi na farko yana ɗauke sha'awar mace, yana ɗauke ni'imarta, sannan kuma yana sa bushewan gaba, kuma yana sa ciki ya zube. Idan da yaron ciki zai zube, yana hana ma shiga ciki. Sannan shi infection yana haifar da cututtuka da dama, yana hana haihuwa, sannan yana sa ki ji tsoron miji. Wato duk lokacin da miji ya zo zai sadu da ke kina jin zafi, kina fitar da ruwa fari, wataran ruwan yana wari, yana wari-wari, kina susa, ƙuraje na fitan miki a farji sosai. Gashi nan dai nau'i iri-iri, infection ba abin da bai haifarwa. Insha Allahu rabbi idan kika zo kika neme mu, lambar mu kika kira, za ki samu maganin sanyi sadidan wanda insha Allah cikin kwana 3 da kin sha kika yi tsarki, da yardar Allah za ki neme shi ki rasa, za ki dawo daidai. Akwai sanyi mai ɗauke al'ada kwata-kwata, akwai kuma wanda yake wasa da al'adanki. Idan kika ga period ɗinki yau, to sai kin kwana 3 ki ƙara gani. Wata kuma idan ta yi wannan watan sai wata 3, wata 4 sai ta yi. Akwai ciwon mara sosai. Da dama dai ma iyaye ku dinga magance infection kafin ku aurar da 'ya'yanku, yakan sa rabuwa aure sosai sosai. Ina daɗa jan hankalinmu ko 'yan mata ko iyayen yara, da zarar kun ji wannan bayani to maza maza ku magance shi, ku kira namban wayan mu, maganinmu na gargajiya ne kuma duk inda kike za a kai miki insha Allahu. Ina mata masu son mallakan miji, miji mai neman mata, miji mai fitina, mai yawo, duk dai ga wannan jakan magori ce, akwai abubuwa ga su can, shago ne, shaguna ne kala kala, gashi nan in kin kira za a aika miki duk garin da kike. Namiji mai bin mata ko neman mata, namiji da bai miki kyauta, gashi yana da wadatar da zai yi. Namiji kwata-kwata bai kula da 'ya'yan shi ko ke ma bai kula da ke, wulakanci, tozarci gaban 'ya'ya, gaban gidan haya, gaban 'yan uwa, to ki zo da yardar Allah kin gama wannan matsala. Ina wa'inda dangin miji suka haɗe mata kai, ko matan yayyen miji ko 'yan uwan miji, insha Allahu zaki kwarjini, zaki haska. Wace ni'imanta ta ɗauke kwata-kwata ba ta jin taste ɗin mijinta ko bai jin daɗinta, shi ma akwai tsimi da za a haɗa miki ko gumba, akwai dai haɗe-haɗe da za a yi miki, ni'imar ki, sha'awan ki ta dawo miki normal. Masu son matsi, akwai wa'inda Allah ya kyauta sun samu tsautsayi kafin aure na rashin budurci, to akwai matsi wanda sai kin rantse ma aure zaki za a baki. In baki rantse ba gaskiya ba za mu baki shi ba. Sannan mata da suka haihu da yawa, 10, 20, to kin ga dole mace kina buƙatan ki dawo ki rufe kan miji ya je ya hango wata 'yar budurwa. To maza maza ki dawo, za ki dawo cif cif mai da tsohuwa yarinya, kamar baki taɓa haihuwa ba, za ki dawo 'yar budurwa. Ina dai daɗa kira, gaskiya lokaci yayi da mata za ku tashi ku yi gyara, ku yi gyara, ku kula da kanku yadda mazajen ku za su rinƙa kula da ku, ko ku rinƙa ƙorafin namiji ya fita ya je ga wata mace ko kuma namiji ya ƙara aure. Gaskiya duk da ke hajiya kin yi sake, sai dai ki samu kuɗi ki tara, ki sai takalmi ko ki sai zobe ko sarƙa.
Ko kuwa zan gyara kujera, zan gyara show glass, baki damu da ki ce bari ki gyara kanki ba. Gyaran jiki shine fiye da komai kuma ya fi komai sauƙi. Muna ba da sarin kayanmu, sannan muna ba da siyan ɗaya ɗaya. Duk garin da kike za a kai miki. Da yardar Ubangiji ki kira namban wayar mu gashi a sama. Kuma mun saki farashi saboda yanayin garin. Allah ya ba mu dacewa. Allah Ubangiji ya mana maganin duk wata fitina da duk wasu ciwuka da suka dame mu.